Ji? Hausawa suna cewa duk wanda ya sha mari a musu to ce ta ƙwace masa.
Eh?
Duk wanda ya sha mari a musu to ce ta ƙwace masa.
Kuma duk wanda ya tsane ka yake jin haushin ka, ko ruwa ka watsa ya ce kata da kura.
Gaskiya ne. Mutuncin ta nata dawwama a tabo.
Hakan ta fito za a iya faɗa mata gishiri.
Yawwa, ni abin da ya sa ni ban ga laifin Alhaji ba. Saboda so yake ya kare mutuncin yarsa kuma ya kare mutuncin kansa. To kaga kai Jamilu kamata ya kai kuma ka kare mana mutunci. Saboda neman kuɗin da ka je ni shine rufin asiri na. Ko ba haka ba kai kake tallafa mu. Kuma ka je neman kuɗi ne fa domin ka samu kuɗin auren yar auta. Na yar auta. Na yar auta.
Allah kunya.
Ai ita ce matarka yar auta ɗin. Ai daidai ruwa daidai tsaki. Eh, daidai ruwa daidai tsaki. Dan haka to.
Wallahi abin da yake damu. Kin ga babanmu ya kori Jamilu a gidan nan. Ya kori Jamilu a gidan nan wai saboda na ce ina son shi.
To yanzu dan Allah ke Jamila, ina ke ina Jamilu, saboda Allah dan aikin gidanku ne fa Jamila.
Wai ke Aisha, me matsalarsa da idan saboda dan aikin gidanmu ne shikenan ba zan yi soyayya da shi ba? Shi soyayya ina ruwansa da inda za shi.
To shikenan, yanzu me abin yi Jamila?
Ni dai kawai abin da nake so da ke, dan Allah da yamma ki zo ki raka ni ƙauyen su, tunda na san ƙauyen su, mu je mu ba shi aure.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya da zan zo.
Dan Allah ki zo ki raka ni.
Shikenan.
Karfe nawa ki zo?
Kowane kam dai.
To shikenan sai Ina jiran ki ƙawata.
To sai an jima. To.
Me?
Kaga abin da yasa ƙawata ta ɗauko ni daga birni muka zo nan saboda wannan maganar naku na auren, ko ba haka ba Jamilu? Babanta ya gane kuma ya dawo da baya. Dan Allah ka taimaka mata Jamilu, kana ji?
Eh.
Dan Allah ka taimaka mata ku da soyayyan ku kamar ta da, tunda yanzu ya gano ya dawo da baya, ya ce ba zai ƙara ce komai ba.
Jamilar ko ita babanta ɗan mai hayyata ne, tunda ya daina an ce ko?
Ya daina,
Ya daina, ya ce Jamila wallahi in ya kuma ko in ya kuma Alkur'an ba zan ƙara zuwa gidan ba.
Ya daina, ya daina, ba komai insha Allah.
Ba zai ƙara ma faɗa ba, dan Allah ka dinga zuwa.
Gaskiya magana ta gaskiya da ko? Ke ƙawata ce? Kawa ba ta ce?
Sosai. A ni ƙawarta ce.
To.
Saboda wannan magana ma ta
To ni dai ta daina bina. Din da na ta daina bina. Kaga dai a garin nan tunda ba aure muka ba tana bina, yan unguwa mai saka ce man dan iska. Su ba su saba gani ana yawo da mace ba, su ba yan birni ba ne, ba su saba ganin a riƙa yawo da mace ba, ya ce man dan iska ne.
Dan auta so ne fa yake kawo wannan.
Ba dole in bi ka ba, in bi ka ƙauye ba ka zuwa. Dan Allah dan Annabi dalib ne kake
So?
Kai.
Da ba ta saka ba za ta biyo ka ba.
To ka daina zuwa ba dole in biyo ka ba.
Wai dalib. Kai wai ni ne dalib. Kai ta tono.
Kai ba dalib ba ne.
To yau.
To me abun yi?
To yanzu abin da za a yi, to idan ba ka son dinga bin ka ƙauye, ka zo ka dinga zuwa.
To in dai kuma mun faɗa ba zan ƙara zuwa ba.
A'a, ba zai ƙara ban Allah da wannan ma an wuce wajen.
To ya so ne?
An yi an gama. Sunan to ke to za mu tafi, kaga dare ya fara yi.
To shi
Dam. Sai kun da gaira gida.
Ba za ka raka mu ba.
Ni ba kawai bi ƙwace ni dan iska ne ina yawo da mata haka kawai. Su ba iyaye na ba.
Haba Jamilu, waye zai bi ka?
Ni dai Alkur'an ba inda za ni, kawai ku gaida gidanku.
Saboda soyayyar da kake yi.
To dai ku yi ke can gaba, ina bin ku, ina bin ku, ku yi ke can gaba, in kun ni zan ta waye mu je. A kawai.
Jamilu,
To ku mu je. To kawai. Ni nisa zan tawo Alkur'an. A kawai in je in bi ku. A ce min dan iska a kai zuga a hana ni tuwa a gidanmu.
Dan autan Jamila da Jamilu. Ina son ka ɗan auta wallahi.
Mata, mata, mata.
Dan auta, yanzu garin za ka bari ka bar ni.
Baban ya ce ya sami kuɗi ko?
Ni a wuta nake na Jamila a terere zan bar garinmu. Zani zani ya inda nake so kan ƙaunar Jamila.
Kai ne ka san alkhairi mai na gaban kai shiri. A guri maganin zaman soyayya ango na Jamila. Kai ne ka san alkhairi mai na gaban kai shiri. A guri maganin zaman soyayya ango na Jamila.
Neman kuɗi zani nema.
Ai Allahu zai taimaka ma.
Idan na samu zana siyo dokin karare da dama.
Kai dai ka lura da girma.
Sai ranar biki za a hawa ba a lola guda ɗai, ba su kawo ɗaiɗai. Ran biki za mu hau a garin sa amar su ƴar ta turna.
Kai dai ka san alkhairi mai na gaban kai shiri. Hakuri maganin zaman soyayya ango na Jamila.
Zuciya na babu rashin gamba wanda zai tallafi na.
Ubana ya faɗa mini sai ka zo da kuɗin Jamila.
Ashe za a yi dambe in ba a bani ke ba Jamila. Garin kusa a yi tarmai, ni kwazan dasa maimai. Dan na je kwadago a garin waza ya bani abinci.
Kai dai ka san alkhairi mai na gaban kai shiri.
Bukan ciki garin Allah.
Hakuri maganin zaman soyayya ango na Jamila. Ra'ayin Jamila ɗan auta na Kano zo saurayina.
Ba ki bere akan tarana a rijiya. Allah Allah.
Har na taso ƙaunar ɗan auta na zuciya na.
Kai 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 zan zani ya nima makiyin ki zai shiga fama. Dan na samo yar bulala katara katara.
Kai ne ka san alkhairi mai na gaban kai shiri. Hakuri maganin zaman soyayya ango na Jamila.
Naji na ji amarsa a bar ƙauna kin gama komai.
Ka mai da nisa amar sa'abar ƙauna ba a baka ni ba.
Allah ba a baki ni ba. Allah Allah ya guda bacci zan je gona gidan Allah sai ya wuta kuma.
Za a baka Jamila, auta Jamil bari kuka.
Na gode sarki Allah yanzu bujin kusan fita nema.
Kai ne ka san alkhairi mai na gaban kai shiri. Hakuri maganin zaman soyayya ango na Jamila.
Ni a wuta nake na Jamila a terere zan bar garinmu. Zani zani ya inda nake so kan ƙaunar Jamila.
Kai ne ka san alkhairi mai na gaban kai shiri. Hakuri maganin zaman soyayya ango na Jamila.
Allah Allah.
Ka turo ni gona ana cewa wani wai in tsinto karaya a gona. Wallahi ni ba zan iya ban Jamilu ya zo.
Kai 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 yawwa.
Eh, sannu.
Auta?
Na'am.
Ai na je gida aka ce kina nan gona kina tsince tsince.
To ni kunya nake ji Jamilu ya gani ina tsintar kara.
To shi yasa?
Eh.
To ai abin da yasa na zo nake neman ki dama kan magana Jamilu ne.
To.
Kin ga ba wani abu ba ne yasa na neme ki.
To.
Ba wai ni ba cewa na ina son ki ba shi ke harara ta ba cewa
A to na ni dai ka san ai dai an yi mini bai ko an samu rana da Jamilu na ko.
ba cewa na ina son ki ba. To magana ce dama akan Jamilu.
To.
A wannan yarinya da ya zo daga ita daga birni, in baki da gaske ba, wannan yarinya za ta ƙwace miki Jamilu.
Talla can ba wani. Kawai kawai da ganin ma da aka ce da ta ƙwace mun kuma ba san na san ni Jamilu yake so ni za a aura mai kawai ka zo ka haɗa mu ɗan haɗin faɗa ne kai dama.
Ke ba ki da hankali fa. Banda ke ta waje na ce shi isa fa ma na gaya miki wannan magana, amma da ko sauraron ki ba zan. Kina ganin yarinya doguwa, fara, ga gashi kuma me zai da ke? Ki haɗa kanki da ke kina ƴar ƙauye ƴar karkara? Duba da kyau ki gani, to me kika gani? Sha sha sha.
Ai kuwa yanzu cewa ai sai ya aure ta.
Ah? In baki da gaske to me zai ana? Ga farar fata me zai Sai ya gaya min?
Shi ya gaya maka.
Ai haka ne ma maganar. Ki da gaske kin je na gaya miki ni ba ya wuce. Dan da to waje na ce ki shi yasa ma na saurare ki nake miki bayani. Kin ji da kyau ko?
To, a kawai ya ce ya aure ta. Wannan fa da gaske yake tunda abokin shi ne tun suna yan ƙanana abokin shi ne. Wallahi tallahi ina da Allah tsina wannan matar ko.
Idan na kama ta ni na san abin da zan iya mata. Wallahi wannan bature yana, wallahi yana mata abin da bata yi zata ba. Bari ma in tafi, wallahi na same ta.
Jamilu! Lafiya Jamilu?
Ni da ke ita ce ma wallahi. Ya gida?
A'a, ni ce. Kalau.
Ya gari?
Kalau.
Ya ƙoƙari?
Kalau wallahi.
Ya aiki?
Kalau Jamilu. Jamilu, lafiya na ga kai shigo?
Ai dole in shiru. Wannan ai cin mutunci ne. Kawai ita sai ta tafiya ta. Ta ƙyale na nan gurin, haka ake yi. Da ta ce ba adalci kenan.
To ka san me? Ni yau kwana 3 ban ga Jamila ba. Tun ran da muka tsaya da ita ta ce min ni ke kin san me nake so da ke ƙawata, na ce me, ta ce ni ba san Jamilu nake yi ba. Kawai dai irin wasan yaran nan ne nake mishi, ita ba ta son ka.
Wasan yara.
Wai kai dan ƙauye.
Da ƙauye.
Eh.
Da mawus ɗinta zama ɗaga.
Eh.
Da nos ɗinta.
Eh.
Da head ɗinta.
Haka ta ce mun, to ƙarya zan maka Jamilu.
Kundin uba.
To ni ka san me nake so da kai?
Idan ka ce ni ce mun mutunci za ta yi.
Eh. Ni ka san me nake so da kai?
A'a.
Kawai ni dai kaga Jamila ne ƙawata ce.
Eh.
Kuma ga abin da take faɗi a kanka.
Eh.
To ni kan gaskiya ina son ka Jamilu. Jamilu, ni yanzu abin da nake so da kai. Kaga sai mu tafi can Turai ɗaura auren mu ba.
A'a, ni ke ba kar ki je ki yaudare ni.
A'a, ba zan maka ba gaskiya.
Wallahi kar ki je ki yaudare ni.
Jamilu, ni ina son ka gaskiya. Eh.
To ni yanzu
Za mu tafi Turai can a je a ɗaura auren mu da ni da kai, in baka kuɗi Jamilu. Sai mu can ni da sosai, in dinga baka kuɗi Jamilu.
ce babanki ya fi babanta kuɗi ma.
Kaji?
To kawai ki rabu da ita, ni yanzu zan ƙwaya kayana ma daga gidan, ai ba gidan aljanna ba ne, zan ƙwaya kayana daga gidan in koma ta garin mutum da ita munafuka ce ma algunguma ko.
Shikenan. Shikenan. Shikenan Jamilu. Eh? Eh, ta ce ba ta son ka, bai za ta yi da.
Na gode, Allah ya miki albarka, kuma sabon soyayya galleliya.
Shikenan. Sosai, a Turai ma za a ɗaura auren mu.
Allah dan bata ba bugan tura buga farare ba su ga yaran kai.
Sai an jima Jamilu.
To na gode, na gode da wannan yawar da kika ba.
To shikenan, sai an jima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baba, ina wuni?
Lafiya. Ya aka yi ne?
Baba, akwai maganar Jamilu na zo. Baba, dan Allah dan Annabi baba ka yi haƙuri kamar ne na auri Jamilu. Baba, ina son shi, ni ban ga aibinsa ba dan yana ɗan talaka a ce wai ba zan aure shi ba. Ni ban ga me yayi ba. Ba shi da wani aibu a tare da shi.
Ke Jamila, kin zo ne yanzu ki min nasiha ko ki min wa'azi ko ki nuna mini yadda rayuwa take?
A'a, ba haka ba ne.
To bari in gaya miki, ni na bi iyayena sau da ƙafa. Kuma ina so in sanar da ke abin da baki sani ba. Daga yaron kirki ake samun dattijan kirki. Daga yaron banza ake samun tsohon banza. Saboda haka nan ke baki isa ki sa ni yin abin da ban niyya ba. Ni ban tirsasa iyayena suka yi mini abu ba bisa son zuciyarsu ba. Saboda haka ne kin yi tsararo, ya zama dole ki min biyayya matuƙar kina son gamawa lafiya. Ba na son wata magana a yanzu. In ban da ma ke sha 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 ne, duk ga 'yan boko nan ga samari nan a gari, kawai ke kirsa wanda za ki nemi ki aura sai wanda yake aiki a gidanku. Eh, to ba zan ɗauki wannan rainin hankalin ba. Tashi kawai ki bani wuri. A'a, wannan yana bani mamaki. Yara ka haife su baka haifi halinsu ba.
Dan Allah dan Annabi, anti, dan Allah ki taimaka ki wa baba magana dan Allah. Ya daina koran Jamilu yana mai wasu abubuwa. Daga ya gani da shi sai ta faɗa yana korarsa. Dan Allah ki mai magana, mai wa zai fi jin maganan ki. Dan Allah dan Annabi ya bani ni da shi, ni ina son shi. Dan Allah.
Jamila, ke ba kya tunanin akwai abin da ya hango shi yasa baya son tarayya ku da Jamilu?
Anti, to me ya hango?
Kin san su manya ne. Amma dai zan yi ƙoƙari zan mishi magana.
Dan Allah ki taimaka ki mai magana, ki zai fi jin maganan ki. Dan Allah dan Annabi. Ni ya daina korarsa yana Abubuwa don Allah.
Zan yi ƙoƙarin yin Insha Allah zan mishi magana. Amma in ya ƙi ji, ki sani ma sai dai kallo, sai dai ki haƙuri.
Zai ji ma, don Allah ke ki san yadda kika mai magana.
Zan yi ƙoƙari Jamila, Allah ya yarda.
Shine na ce ka tafi ka je ka yanzu nan ka je ka kirawo, tun da yamma ta kusa, mu je a kirawo liman da abu duk a ɗaura auren yanzu, duk a san abin da za a je a ɗaura auren.
Jamilu, a hankali ake gane sawun goro a kasuwa. Kana ji? Kuma shi armashin cuta nishi. Kai ɗin nan da ka dawo yanzu, ka bari mana ka ɗan huta. Ɗan abin da ka samo sai a haɗa da na waje na tun da auren kake so. Kana ji? Amma yanzu daga dawowar ka ce zancen aure ba ka je kun fahimci juna da ita ba. Ai sai ka je gunta ku fahimci juna.
Sai dai mu daɗa.
Kafin babanta ya dawo. To ka je gunta ku dinga ɗan tattaunawa, kuna ɗan zazzantawa kafin mahaifinta ya dawo. Za ni he da samu mahaifin ya so, mu sanya za a yi, sai a yi muku aure.
To na gode.
Eh, a'a, Jamilu Jamilu, Jamilu Jamilu.
A a wake da.
Ai in Allah da yarinyar nan sai ka kawo ta.
In Allah ya oh, na gode.
Insha Allah. Eh, Jamilu Jamilu. Yawwa Jamilu.
Na gode.
Allah ma albarka. Kaga yaro ya kamar ba shi ba. To alhamdulillah, Allah mun gode ma da yaro da kansa yake. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Ya sa Alhaji.
Ina nan.
Jamila na ga gaba ɗaya duk ranki a ɓace. Lafiya.
Baba, gunka na zo.
To lafiya.
Baba, dan Allah ka taimake ni.
Me yake faruwa? Faɗa min duk abin da yake faruwa. Duk matsalolin ki insha Allah zan magance miki shi.
Babanmu ya ce wai ya yarda mai auren, ya wai ya zo ya daina korarsa.
Alhaji ne faɗa da bakinsa.
Eh, shi ya faɗa.
Jamila.
Baba, dan Allah dan Annabi ka taimaka mana.
To, ai dama abin ba a ni ba ne, kuma ba a shi ba ne. Alhaji ne dama ya ce to shi gaskiya baya son soyayyar ki da Jamilu. Dan haka ya ce taho ya farmar gidansa. To da na je na samu alhajin kuma sai mun bayani akan wannan. Na ce to in dai wannan ne insha Allah ba matsala.
Ya ce ya yarda, yanzu ya amince. Ya ce ya yarda, eh baba, dan Allah ka taimaka.
Shi alhajin. To zan je in samu Alhaji tunda ni dai baki zo min da alama ba. Amma zan je in samu alhajin na ƙara tuntuɓarsa idan maganan na haka ne to karki ji komai.
Haka ne baba, ya ce ya yarda, na mai magana ya ce dan Allah ka taimaka.
Eh to yanzu dai maganan ni dai ban ga alama ba amma ni zan je.
To baba, yanzu yana ina?
Yana ya fita nan gonar baya.
To ka sa yaro ya kira shi mu gaisa.
A'a ke dai duk abin da ya wakana dai zan zo in same ki ke miki bayani. Amma zan je Alhaji in ji maganarsa tukunna.
Baba, dan Allah dan Allah ka kawo shi ka taimaka.
Ke ki je zan zo in sami Alhaji.
Na gode.
To
In ya zo ka ce ina gaishe.
za a faɗa masa a gaida gida a gaida sa alhajin. Ikon Allah soyayya gaban jini. Wato ina ɗan ina Jamilu ina Jamila amma wai da yake Allah shi ne ƙadiran wa marida shi ya haɗa soyayya ya haɗa jini na Jamila da Jamilu. To idan abin nan Allah ya tabbatar da shi ba makawa sai an yi, idan kuma Allah bai tabbatar da shi ba sai dai a yi haƙuri. Yanzu daga nan tashi zan yi ina jin.
Mai gida gani nan.
Ina kike ne? Ni ina so zan fita amma dai ai ba wani matsala ne.
Eh to. Matsalar dai bata wuce guda ɗaya ba. Akan yarinyar nan ne Jamila. Duk da dai ba ni na haife ta ba, amma ai kamar ni na haife ta ne.
Wannan gaskiya ne.
Abin da nake gani a nan kai haƙuri. Ka bas tunda suna son juna da Jamila nan sai aure, menene a ciki?
Hajiya, Hausawa sun yi wata magana, kuma ma wannan maganan ba na Hausawa ba ne, addini ne ya zo mana da haka. An ce ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa na gari, haka kuma uwa ta zaɓa wa 'ya'yanta uba na gari, haka kuma uba ya zaɓa wa 'yarsa miji na gari.
Gaskiya.
Ina fata kin gane. Saboda haka nan ba zai yiwu ni in shiga ruɗu ba, ai cancanta ce ta sa aka yi auren mu da ke.
Wannan haka yake.
Ina fata kin gane, gen sufa babu yadda bai kai ruwa rana ba akan neman ki, amma saboda na fisa cancanta, ai bukar ke ba sha'anin da shi ba.
Mai gida, abin da nake so da kai. Mace ba abin da ba ta sa namiji ya zama. Yanzu ka sani ko Jamila ce sanadin shiryar Jamila?
Look, Hajiya, bari in gaya miki. Jamila ba za ta ɓata lokacin ta tun daga firamare wani har jami'a Rasa wanda za ta aura sai wannan shashashan ba, babu wannan
Gida wannan kuma arziki ai na Allah ne.
Amma jiya ba na hankalin ki ba. Kar ki sake kawo maganar nan da kai. Na ga miki ba zan taɓa ɗauka ba.
Allah ya ba.
Kuma da kai yau sai kar ki sake tarana da wannan magana. Na ga miki ce ki koma ciki.
A'a ni gida.
Menene?
Baka ji ba. Yanzu bismillah aka za a tsaya.
Hajiya, na gaya miki ba wannan maganar.
Kawai in je kawai mutum ya dinga cicci mun magani ina yana tattarɓune mini, kuma alhalin kusan taimaka masa zan yi, zan auri yarsa. Eh, haka ake yi. Kawai ni in ba za a yi ba kawai kawai.
To dan Allah dan Allah ba ku kwantar da hankali.
Ya za ya kwantu?
Me haka? Ba ni nace ina son ka ba, ni ba nace ina son ka. To ni nace ina son ka, ko yana so ko baya so, idan ya takura mana ma sai mu bar garin mu je wani guri mu yi auren mu.
Je ki iskantar da ni, ya za an bar garin mu? In aka kawo baba na je ya ce na bar gari, bar gari, bar gari.
Mu bar garin ba mu je mu yi auren mu.
Waye zai daura mana? Ba iyaye na suke daura aure ba?
Akwai mutane a can masu daura mutane aure.
To ni da ke ja masa kunne kada ga ke ina ganin ke yasa ko abin nan yi babanki ne alkur'an ina mara yin kunya wala ba tsakale yalan ba alkur'an.
To kai haƙuri, ba zai ma rashin kunya ba.
Ah.
Ni da nace ina son ka, kuma mu ci gaba da soyayya mu ka daina ce daina bin ka, daina bin ka yawo. Kaga dole in bi ka tunda ina son ka.
Allah Allah an da mu haɗu kwanda mu haɗu kurin.
Ba dole in bi ka gida ba.
Da gaskiya ki daina biyo ni gida kawai ni dai. Kawai dai wanda ba ɗa waje kawai.
Dole in bi ka gida tunda ina.
La ilaha illallah. Kake biyo ni gida.
To ka dinga zuwa.
Tan.
Ka dinga zuwa.
Sai riƙa zuwa.
Za ka dinga zuwa.
Eh.
To mu je raka ka.
Wayo. Makal to shige gaba.
Kai gaba mana kai din.
To.